Saboda haka matasan Ahlus Sunna, a daina ɓata mana ku, a daina yaudaran mana ku, a daina tarwatsa mana ku. Ku je ku koyi karatu tukuna kafin ku zama malamai. Sayyidina Umar yake cewa: "Ta'allamu qabla an tasudu", ku koyi karatu kafin ku zama ku ne shugabanni. Kana nan bayan kwana 2 sai a ce an naɗa ka kai ne shugaban ƙungiya. Kana nan bayan kwana 2 sai a ce kai ne ɗan malikin malamai. Kana nan bayan kwana 2 sai a ce kai ne liman. Ka iya karatu? Za ka iya karantarwa? Addinin Musulunci ba politics ba ne, sai dai kullum a jika kana magana a rediyo, sai dai kullum a jika a intanet. Littafi ba za ka sa littafi ba. Duk waɗannan masu kawo rudani a Najeriya, jama'a, kowanne ku je garinsu ku tambaya littafi nawa ya taɓa sauke wa ɗalibai kawa'idi. A layin gidan shi yana da almajirai, yana tara mutane buɗe littafi ya karanta musu. Wannan muna faɗin gaskiya ne, ba muna alfahari ba ne. Abin da ya saka mu a cikin rudani kenan. So in ana so a fita daga wannan rudanin, sai an dawo tsarin da ya kamata. Kowane malami ya sauka daga wa'azin mimbarin ƙasa, in ya koma garinsu kuma sai a ce to ya buɗe littafi ya ci gaba da karantarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Saboda haka jama'a, kun ji wannan bayani a inda malam yake cewa idan dai ya kawo hadisi, ko ya bi maganar Tirmidhi ko kuma ya ɗauki tashi, saboda ya san ya isa ya yi ta. Ina fata an gane. To sa'an nan wannan ya nuna maka al-Imam al-Baghawi mujtahidi ne kenan, wato wuyan shi ya riƙa a cikin ilimi, wato ya tsaya da kafafuwan shi. Yana daga cikin mutanen da ake kiransu ar-rasikhuna fil ilmi. Kaga mutumin da zai takhrijin hadisi shi da kanshi, ya tinkari duniyar zamanin shi, ya san ya shirya ne. Saboda wallahi a cikin malaman hadisi akwai wasu kuraye waɗanda in ka rubuta littafi, yana buɗe littafin haka sai ka ji ya ce, "Dala ku kau da wannan." Kawai ya ga shirme. Kai kuma kana nan kana ta tabajjuj. Wani ɗan Najeriya mai rawar kai, jama'a, yana rubuce-rubuce, ya tafi ya je karatu a Sudan. Saboda karambani wai kawai sai ya zo ranar da za a yi mishi abin nan, me yake da suna, defense, ranar defense din shi, ranar munakasha, ina son faɗi da Larabci, ranar munakasha, ranar da za a tattauna wannan thesis din nashi ko dissertation. Sai ya zo ya tararraba wasu littafai da ya rubuta a nan Najeriya. A Sudan ba ko wani gabjeje malamin hadisi ya zo ya yi zaman shi salafi. Da ya zo, madadin ya kwantar da kai ya tawalo, aka ce, "Faɗa mana waye kai." Ya fara, shi ne wane, malami ne shi a wuri kaza, yana karantar da kaza, ya yi rubuce rubuce akan kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kenan to shi kenan. Da aka fara karanta abin nan din, tun daga khutbatul haja tukuna suka fara disqualifying nashi. Da irin wannan Larabcin kake rubuce rubuce, da irin waɗannan hadisan, da irin wannan uslubin? Aka ce to an soke waɗannan abin nan, ya je sake rubutu tukuna. Gaba ɗaya kaifiyatul bahas, methodology, methods da ya biye bahasin ma gaba ɗaya an soke ta, je sake.